يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم ألا ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Sadaqallahu alazim. Ma'anar wannan aya shine kada gabar ku ga waɗansu mutane ya sa ku ƙi musu adalci. Ku yi adalci shine mafi kusa da tsoron Allah.
Domin bin umarnin Allah da ya zo a cikin wannan aya ne ya sa muke kira ga al'ummar musulmi
da su nemi cikakkun karatuttukan Malam Abdul Jabbar da ya gabatar a littafinsa mai suna Jawful Fara.
Zama na 57, 87, 90, 91, 92 da 96.
Da kuma 97, 98, 140, 142 da kuma 143.
Sannan a karatun rayuwa bayan mutuwa.
Zama na 21, 22, 23 da 24.
Wanda a cikinsu ne aka daddatso abubuwan da ake yaɗawa al'umma.
Don juya maganganunsa zuwa wata ma'ana daban, ga dukkan wanda ya bibiyi karatuttukan nan zai ga cewa Malam kore munanan siffofi yake da aka raba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yana tabbatar masa da siffofi na cika da kamala.
Da fatan al'umma za ku bibiya don cika umarnin Allah.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.